To mu je gaba. Daga cikin abin da aka mana na illa, da aka nuna mana cewa in ka gama makaranta ba samun kuɗi a harkan karatun addini, to sai ya zamana iyaye sun ba da muhimmanci akan biyan kuɗin makarantar boko, ba su biyan kuɗin makarantar islamiyya. Akwai wanda zai zo yana magana, sai ka kalle shi a matsayin wawa, shi kuma yana kallon cewa babu wayayye irin shi. Zai zo ya same ka ya ce, "Ni bako ne a anguwan nan, so na ga ana islamiyya, na ce barin kawo yaron nan islamiyya. Nawa ne kuɗin makaranta?" Idan ka ce 2,000 ko 3,000, ya ce, "Malam, a duba, ka san al'amarin rayuwan yau, saboda kaga kwanan nan na dawo nan na biya haya." Eh, dole ka biya haya. To kuma na kai shi makarantar boko, wala wajen 170,000 na kashe. Baka zama wawa ba? Ka je can kana ce ka kashe 170, ni kuma kana ce 3,000 ko 5,000 ko 10,000 ko 20,000 in rage maka. Ba dole in kalle ka a matsayin wawa ba? Daga wajen ka gaya mun baka san muhimmancin abin da ka kawo yaron ka gurin shi ba. To wajen nuna rashin muhimmanci, sai kuma iyaye mata, yaro na bacci da safe za su tashe shi. Ba su tashe shi ya je sallan asuba ba saboda ƙarami ne, amma yana baccin za su tashe shi saboda bus ɗinsu zai zo ƙarfe 6:30, zai ɗauke shi, su shirya shi, su mishi wanka, su sa bashi jaka, su bashi, sai a je a saka ka sayi littattafan 20,000 maɗan nursery, har ya gama, kai, har ya gama firamare bai iya amfani da littafi ko ɗaya ba. Amma kuma an maka wayo, an karɓi kuɗin. Sai ka rasa iri. Wallahi wani lokacin na zauna ina tunani ko sun ga wai anya anya muna da cikakken hankali? Most of us kaman we are mental affected akan addini. Saboda haka uwar ta tashe shi, ta haɗa mai jaka, ta mai wanka, ya karya, ta sake zuba mai wani abinci, ta ɗora mai, ta ɗauke shi, ta kai shi, an sa shi a mota, an je makaranta. In ya dawo ya kai lokacin da aka sa shi islamiyya, tana zaune, kila ma tana duba waya, kila tana ɗan yanka abin da za ta dafa a kicin. "Kai yaron nan, ku tashi ku tafi makaranta." In ya tashi ba uniform, ba littafi, ba fensir, sai ya wuce. Idan akwai ɗan ƙarami, "Ku tafi da wane, je a ɗan huta, ya dame mu, mu ɗan huta kaɗan, ku tafi da shi islamiyya." Amma da safe wanda bai shiga bokon ba, ba za su ce a tafi da shi ba. Wallahi wannan, billahi lazi la ilaha illa huwa, I'm telling you the reality, shine gaskiyar magana. To yaron nan zai tashi yana valuing karatun da yake yi na boko, amma baya valuing din addini. Lokaci ba zai kai mu ba, barin ya gurguje. To wannan sai yasa suna sai su taso an cire musu ganin muhimmancin addini ma, balle su sha sha'awan karatun. Ku je ku binciki 'ya'yanku kaf, wallahi in ka tara yara 100, da kyar ka cire 30 wanda suna sha'awan karatun addini. Suna sha'awa fa, a ce yanzu yaro shi da kanshi yana son ya yi karatu, wallahi tallahi a cikin kashi 100 da kyar ka samu 30. 70 duk ko an tura su islamiyya sai dai a tura su dole. To wannan rashin biyan kuɗin makaranta a islamiyya sai ya jawo wata illa. Malaman islamiyya sai rayuwa ta zama musu ta yi kunci. To don haka sai suka koma gidaje suna yin lesson. Idan islamiyya ana ba da albashin 30,000, in ya ce gidan wancan mai kuɗi sai a bashi 30,000, yara biyu, zai yi awa 1 ko awa 2. Wancan gida ya je zai bashi 20,000, sai ya ga a ƙarshen wata yana tashi da 20,000. To kuna tsammanin shi wawa ne zai je ya tsaya a islamiyya yana karɓan 30,000? To sai ku nemi malami a islamiyya sai ku rasa. Ku je ku bincika ku gani. Duk malamin da ya zo ya tsaya a islamiyya, to ya tsaya ne kafin. Kun san kafin? Ya tsaya ne kafin. Ko ɗauko shi kai daga wani gari, to ya zo ne kafin.
Kafin ya gane gari. Sannan in akwai makarantar mata ko maza, su kuma saboda selfish interest, idan suka gane wannan malami tsayayye ne a islamiyya, sai wannan ta gayyace shi ya je ya karantar da 'ya'yanta a gida, wannan ta gayyace shi ya je ya karantar da 'ya'yanta a gida, sai su hana shi karantarwa da 'ya'yan mutane kuma jama'a a islamiyya. Kaga ba mu san me muke yi ba. Shi yasa bari in gaya muku wani abu. Wannan lecture ba kamata ya a ce tsakanin magarib da isha za a yi shi ba, kamata ya a ce za a shirya muhadara ce ta awa 2 ko 3. Saboda ni na san harkan islamiyyar nan, wallahi zan iya rubuta littattafai a kai ba littafi ba. To don haka kun ga ba mu shirya mai 'ya'yanmu su yi abin da ya kamata ba. Wani lokaci na ce a islamiyya, kai ka san kuɗin islamiyya bai kai a ɗauki nauyin rayuwar malaman nan ba. Kana da yara biyu, za ka iya biyan kuɗin yara 10, kuma baka san ka taɓa komai a kuɗinka ba. Ka je islamiyya ka bincika da marayu da iyayen yaran da an tabbatar suna son karatu ba su iyawa, ka ɗauki ko yara 5 ne ka haɗa da naka guda 2, ka dinga biyan kuɗin yara 7, sai makarantar ta ɗan samu ana riƙe malaman islamiyya, to ba za su dinga gudu ba. Yanzu za ka samu lada a sakamakon wa'ancan, baka san me Allah zai maka ba. Wani lokaci da na faɗi wannan magana, wani yana jingine a masallaci a cikin gari, cikin Abuja, yana jingine kamar can ƙarshen bango, ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannu, na ki kallon shi don na san inda ya dosa, tun da daman na san shi. Sai ya taso, ya taso, wallahi ina gaya muku maganan nan, sai ya zo ya zauna kamar inda bawan Allah nan yake, sai ya fesin ɗina, sai ya ɗaga hannu ya mun haka. Sai na ce, "To Alhaji, bismillah." Sai ce, "Malam, yanzu ni an mun adalci in samo kuɗina a ce in biya ma wani, eh? Yaran wani, shi kuma ya samu kuɗin shi ya kashe abin shi? An mun adalci?" Sai na ce, "Kai aka yi wa adalci kuwa." Na ce, "Akwai adalcin da ya wuce a ce maka zo ka ga hanya ka shiga aljanna? Akwai adalcin da ya wuce wannan? Ka gaya mun abin da za a baka wanda ya fi aljanna." Sai ya yi shiru. Na ce, "Ba cewa na yi ka je ka dubi ɗan uwanka mai kuɗi, shi ya samu kuɗinsa ya kashe, kai ka biya kuɗin yaran makarantarsa ba. Cewa na yi marayu ko wanda iyayen ba za su iya biya ba. Su ba sun samu kuɗin ne su sun wataya, kai an sa ka ka biya musu ba." Sai ce, "To, na gane." Ce, ko baka gane ba, a tafi. Ko kun fahimta? To wallahi in ba mun canja tsari ba, to kullum ‘ya'yanmu ƙara lalacewa za su yi, don babu karatukan islamiyya, mutuwa suke yi. Inda za ka gane akwai matsala, akwai malaman islamiyya a nan, ina ganin wasu kusa da ni. Sannan akwai iyaye dukkan ku nan da yawa. Ka je ka bincika, yaronka ya iya sallah? Idan ya iya sallah, ya iya karatuttukan sallah? A kowane gaba ya iya me zai karanta a sallah? Sai ka ga yana islamiyya, in an zo, saboda wannan rashin lokaci da muka faɗa, abin da malaman kaɗai suke concentrating a kai shine yaron aji yana karatun Ƙur'ani. To kai kuma da kaji yaronka yana karatun Ƙur'ani, shikenan ya zama akrama kallahu, shi ma ya zama babban malami. Bai san farillan alwala ba, bai san sunnonin alwala ba, bai iya sallah ba, bai san kabli da badi ba, bai san kome na addini ba. Saboda in an ce za a koya mishi hadisi, ko za a koya mishi fiqh, ko za a koya mishi sallah, lokacin ba zai bar ya koyi wa'annan abubuwan ba, babu lokacin. To iyaye da yawa ba su san wannan ba. Ya kamata duk wanda zai kai ɗansa islamiyya ya zamo yana da ilimin wannan. Shi yasa kuka ga muke rikici da iyayen yara. Wani sai ya zo ya ce, "Shekara 2 yaro na bai wuce amma ba." Na ce, "Ya kai amma?" Ce ai ya yi ƙoƙari, malaman ma sun yi ƙoƙari. Ce, "Hawa malam, shekara 2, mu ai kaza kaza." In ce, "A'a, yanzu a karatun boko yanzu da ya shiga shekaransa 1 yana iya buɗe English ya karanta." Sai in ce, "To ka ɗauko shi ka bashi lokacin da ka bashi a boko, ka ba mu shi a wannan lokacin."
Sai kaga ya shiru. To in an masa wannan lissafin, sai kaga hankalinsa ya dawo. Akwai sanda iyayen yara suka same ni, lokacin muna ɗaukan yaran islamiyya a bus, sai suka ce mun wai ana ɗaukan yara suna over a bus, suna matsuwa. Kuma mata ne fa suke ingizo su. Mun san mutanen Abuja, I'm sorry to say, da yawa matan su ke controlling gidajen. Akwai dai masu gidan ɗaya ɗaya. Don haka suka zo su yi challenging. Sai na ce, ya kuke so a yi? A lokacin wannan makaranta Shining Star da Unity su suke tashi a Kubwa. Sai suka ce ai kaman Shining Star suna da buses kaza da kaza da kaza da kaza. Sai na ce musu gaskiya ne. Na ce musu barin tambaye ku, nawa kuke biya a Shining Star? Ina faɗin wannan, kun san 'yan boko akwai wayo, ƙwaƙwalwan bala'i gare su. Ina faɗin wannan tambayan su sai suka gane, sai suka fara kallon juna. Na ce a ku faɗa mun. Sai suka faɗa. Kuma ba za su mun ƙarya ba don sun sani da bincike, sun san watakila wannan tambayan da na musu ina da result ɗin a hannu. Sai suka gaya mun. Sai na ce nawa kuke biya a islamiyan nan da kuɗin makaranta da kuɗin mota? Suka faɗa mun bai kai 1/5 na wanda suke biya a can ba. Sai na ce to yanzu abu ɗaya za a yi, ku ringa biya na irin wa'yancan kuɗin, zan gina muku irin ajujuwan, zan sayi irin motocin, kuma zan ɗauki yaran ku irin yadda suke ɗauka. Shikenan, in ji masu tasoniya suka ce taguru ko maganan ta ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Kamar lokaci ya abin nan ko? To, a gurguje bari ni rounding up. Akwai inda ban je dawo da islamiyoyin suka ga ba sa samun kuɗi, sai aka koma cin amana. Me cin amana? Shine na sha faɗin wannan magana. Mu ne masu islamiyoyi, ban ce dukanmu ba. Sai aka waye gari saukan karatu da ake a islamiyoyi kashi 95 ƙarya ne. Yaran ba sa sauka. Ƙarya ce, ƙarya ce. Ku faɗa, ku faɗa a ko'ina ƙarya ce. Ina da dalilai. Binciken da na yi bayan abin da na sani, akwai wa'anda idan yaran sun soma girma sun kai SS1, SS2.